Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an fara jita-jitan cewa Abba Gida Gida na shirin komawa jam'iyyar APC kwanan nan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. A cikin wani sauyin siyasa da ya girgiza kafar siyasa ta jihar Kano da ma kasa baki ɗaya, jam'iyyar APC ta bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, na dab da sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Wannan jawabin ya zo ne bayan saukar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC na kasa. A wata sanarwa da jam'iyyar APC ta fitar ranar Litinin, ta tabbatar da cewa shirye-shiryen karɓan gwamna na Abba na nan tafe, inda suka bayyana cewa haɗin kai da ci gaban Kano da Najeriya baki ɗaya ya fi muhimmanci fiye da bambancin jam'iyya. Wata majiya daga cikin uwar jam'iyyar ta bayyana cewa ana dai ci gaba da tattaunawa tsakanin manyan jigajigan APC a matakin ƙasa da jiha domin kammala yarjejeniya cikin kwanaki masu zuwa. Masu sharhi a kafafen sada zumunta sun bayyana matakin da rarrabuwar kawuna kan wannan sabon mataki da ke shirin ɗauka. Wasu na ganin matakin zai taimaka wajen kawo zaman lafiya a Kano, yayin da wasu ke ganin yana da alaka da matsin lamba daga sama ko kuma wata fahimtar siyasa da ba a bayyana ba. Wannan sauyin na iya zama wani yunkuri na ɗinke baraka a siyasar Kano. A hali yanzu dai babu wani hujja ta bakin gwamna da ke karyata tabbatar da labarin. Ana sa ran a cikin makon guda za a samu cikakken bayani tare da gangamin karɓa daga APC. Bulama Bukarti, wani fitaccen lauya, ya bayyana dalilin da ya sa Ganduje ya yi murabus. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.